Assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da warhaka, da fatan kowa ya waye gari cikin ƙoshin lafiya. Ina mana fatan alkhairi ga baki ɗayan mu. To na waye gari da wani bidiyo na ɗaya daga cikin iyaye a cikin wannan masana'anta, wato Babakar Kuzu. Na ga mutane suna ta tagging ɗina akai. To Allah dai ya sa hankali na kai na je na kalli bidiyo ɗin shi, wanda ya fito ne a wannan bidiyo ɗin yana faɗan cewa yana fama da lalura na rashin gani, sannan kuma gidan da yake ciki an sa a kasuwa, sannan kuma ba shi da abin da zai ci a gidansa. To hakikanin gaskiya, wallahi ba mu da masaniya akan wannan labarin kwata-kwata. Babu wani nashi wanda ya neme ni ko ya nemi Rarara ko kuma ya nemi da yawa daga cikin masana'antar mu, wanda na san cewa akwai masu taimako da yawa a ciki. Sau da yawa idan abu ya faru, mutanen gari ba sa mana adalci, za su ga kaman ba ma taimakon juna. To ba abin alfahari ba ne mutum ya je abu ya fito yana faɗa. Sau da yawa ku kuke cewa riya ne da kanku, amma Allah ya sani, ni a cikin masana'antar Kano ba zan iya ƙirga mutanen da na taɓa taimaka ba a rayuwarsu. Ku yi haƙuri waɗanda na taimaka ba muku da in muku gori ba. Sau da yawa mutane suna tagging ɗinmu, su faɗa mana baƙaƙen maganganu, su ci mana mutunci, su ce ba ma iya taimakon juna, su ce sai riya, sai kaza, sai kaza. Kuma taimakon nan Allah ya sani muna yi. Wallahi taimakon nan muna yi sosai. In har na tabbatar da cewa mutum yana da matsala ya mun magana, ni ban san mutane nawa na taimaka ba, musamman dai na lalura abin da ya shafi rashin lafiya. Ina taimaka mutanen mu sosai, Allah ya sani. Sannan Rarara ma yana yi, yayi jinyan mutane da a cikin masana'antar Kano, wanda kuma ni ta silata ake yi. Ina nufin kamar yanzu idan aka faɗa mishi zai ce min, "A Humaira, an ce wani kaza kaza ne, bincika mana menene gaskiyar labari." In muka bincika muka kalli gaskiya ne, zai ce to me ya kamata a mishi? Wani sa'in za mu tura mutum asibiti, wani sa'in za mu haɗa shi da wani namu a je asibiti yayi ta zuwa follow up har dai zuwa dai lokacin da likita ya gama faɗan final abu akan shi, kamar ya faɗi me za a mishi ko kuma me ya kamata a mishi. Mun yi jinyan wasu, wasu ma mun taimaka musu, wasu sun mutu, wasu suna raye. To da yawa muna taimaka mutane, amma dai rashin idan mun yi din ba mu fitowa mu ce mun zo mun yi shine matsalan. Sannan kuma kamar yanzu shi wannan baban, kun ga ba mu sani ba. Sau da yawa kuma wasu mutane na kusa da su, su suke ɗaukan kyamara kawai su kafa musu, su ce su fito su nemi taimako a wajen mutanen gari, su saka su su yi maganganu. Musamman wannan tsohon wanda na tabbatar da cewa ma har da ma tsufa kila ya sa shi ya manta. Amma duk sanda muke wani abu da ya shafi dan taimako da muke lokaci zuwa lokaci a ofishin mu, kamar musamman irin lokacin azumi, lokacin sallah da sauransu, wallahi ba a taɓa manta da sunan Babakar Kuzu ba. Nan da lokacin babban sallah nan ba da daɗewa ba, mun tura mishi taimako. Da a ce mun san yana cikin wannan halin, da za mu taimaka mishi fiye da abin da muka masa. Babu wanda ya neme ni, babu wanda ya nemi Rarara, saboda da an neme shi zai neme ni ya ce min to gashi gashi ga abin da aka ce, bincika mana kiji. Mun yi wa wannan, mun yi wa 'yan masana'antar mu da yawa, mun yi wa 'yan wajen gari da yawa, amma ba ma faɗa musu. Ku mutanen da muka taimaka kun san mun taimaka muku, amma ba ku fitowa ku yi adalci ku ce mun taimaka muku. Sai idan wani abu ya faru sai a mana ta a rinka kalubalantar mu. Na yi imanin a cikin masana'antar na akwai mutane wallahi da yawa da na san cewa in suka sani za su taimaka masa. Akwai producers, akwai directors, akwai jarumai da dama da in sun sani wallahi za su taimaka wa bawan Allah nan. Amma mu ba a faɗa mana ba, kawai an zo an kafa masa kyamara an saka shi ya faffaɗi matsalolin da yake ciki, wanda ba tare da mu an fara tuntuɓar mu ba. To a yi haƙuri, in Allah ya so ya yarda, tunda dai sai muna yi muna faɗa, za mu taimaka Babakar Kuzu. Kamar ni yanzu na kalli bidiyon nan, wallahi ban ma iya bari ya kai ƙarshe ba na fara yin nawa bidiyo ɗin, saboda na riga na ji abin da na ji a ciki. Zan yi wa Rarara magana, insha Allahu Rabbi zai taimaka. Ni ma zan taimaka da nawa abin da Allah ya hore min. Za mu taimaka mishi, za mu taimake shi, za mu rufa mishi asiri kamar yadda Allah ya rufa mana. Za mu yi aljihunmu insha Allahu Rabbi. Sannan kuma game da roƙon da suka yi a wajen mutanen gari a taimaka da sauransu, wanda suka tura kuɗi a akawuntsin da aka riga aka tura 'yan wajen gari, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, amma ku dakatar da shi hakan. Allah ya yarda mu a cikin masana'antar nan mu za mu taimaka masa, tunda dai yanzu mun sani. Sau da yawa din ba a faɗa mana ne da wuri. To yanzu dai na riga na gani, kuma na ga bidiyon kaman sabo ne, kaman bai fi jiya ko yau aka ɗora shi ba. To ni yanzu a cikin masana'antar Kano ni ce kwamiti ɗin taimakawa Babakar Kuzu. Duk wanda yake son ya taimaka masa, ni ya neme ni ya bani taimakon da zan bashi. Na san cewar kun yarda da ni, kuma kun san insha Allah Rabbi zan isar da saƙon ku. In 1000 kai niyan taimaka Babakar Kuzu da shi, neme ni ka tura min, zan haɗa da mu abin da muka yi niyya. In Allah ya da za mu taimaka mishi da ƙarfin mu da ƙarfin ikon Allah insha Allah Rabbi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda yake son da ya taimaka Babakar Kuzu a cikin wannan masana'anta, yanzu nauyin ya dawo kanmu. Mu duba tsufan shi, mu duba halin da yake ciki, mu duba lalurar da ta same shi, mu yi iyakacin ƙoƙarin mu mu taimaka masa. Mu ma kuma muna fatan Allah ya taimake mu wata rana. Yan waje waɗanda ba 'yan masana'antar ba, mun gode, Allah ya saka da alkhairi da irin gudunmuwar da kuke ba da. Mun san kuna taimaka idan lokaci yayi aka buƙaci taimako daga wajen ku, amma dai wannan mun dakatar, ku bar mana a hannunmu, ni a bar man abin a hannuna, insha Allahu Rabbi za mu taimaka masa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.